Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya. Tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Gwamnatin Amurka ta amince ta sayarwa Najeriya wasu manyan makamai domin yaƙi da 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haram a sassan ƙasar. An fara wannan ciniki ne tun shekarar 2022, amma ya gamu da jinkiri sakamakon mataki da wasu 'yan majalisun dokokin Amurka suka ɗauka ya dakatar da cinikin har sai Najeriya ta cika wasu sharuɗa domin tabbatar da cewa makaman ba su yi wata illa ga farar hula ba. Ko da yake Najeriya ta bayar da kwangiloli da dama na sayan makamai, amma wannan ita ce mafi girma a tarihin hada-hadar makamai tsakanin Najeriya da Amurka, domin har da jiragen Tucano da Najeriya ta saya baya-bayan nan da miliyan 600 aka kashe wajen sayan su, kasa da dala biliyan 1 da yi magana a yanzu. A baya dai Amurka na taka tsantsan wajen sayarwa Najeriya makamai saboda zargin suna rutsawa da fararen hula, shi ya sa ma a wannan karon sai da aka yi yarjejeniyar biyan kuɗi ba da horo wa amfani da shi. Don haka, a cewar Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, sai an yi takatsantsan don ganin ba a sake mayar da hannun agogo baya ba. A cewar sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Amurka, waɗannan makaman za su ƙara wa Najeriya ƙarfi kai hare-hare da kuma mayar da martani cikin gaggawa domin tsaro da zaman lafiyar ƙasar baki ɗaya. Majalisar Koli ta Shari'a a Najeriya ta kalubalanci shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, Ola Olukoyede, da ya fallasa ƙungiyoyin addini da ke ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Idan za ku tuna, a mako da ya gabata shugaban EFCC ya bayyana cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta bankaɗo yadda wata ƙungiyar addini a Najeriya ke wawure kuɗaɗe ga 'yan ta'adda. Sai dai a wani jawabi da shugaban ƙungiyar Sheikh Abdulrashid Hidayatullah da sakatare Malam Nafiu Ahmed suka fitar, ƙungiyar ta buƙaci da a hukunta dukkan wanda aka samu da sa hannu wajen samar da kuɗaɗe da ke kawo cikas ga tsaron ƙasar. Dangane da matsalar rashin tsaro a jihar Filato, hukumar ta buƙaci da a ɗauki matakan da suka dace ba tare da nuna son kai ba. Fitar da wakilcin musulmi daga ɗaya daga cikin kwamitin tsaro ba wai kawai yin watsi da al'amura daban-daban na jihar ne ba, wadda ke da akalla kashi 40 cikin 100 na musulmi, har ma yana kawo cikas ga tasirin kwamitin wajen magance musabbabin rigingimu da ke faruwa. Hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa wato TCN ta bayyana cewa ta samu rahoton wasu ɓata gari da suka lalata na'urorinta tare da kayayyakin amfani na rarraba wutan lantarki kan hanyar Jos zuwa Bauchi, wanda hakan ne ya sa aka samu rashin wutar lantarki a jihohin Yobe da Borno. Kamfanin ta kara da cewa tuni ta aike ma'aikatanta cikin hanzari domin gyara wutar lantarkin ba tare da ɓata lokaci ba. Mahukunta a ƙasar Chile sun ce gobarar daji ta tashi a tsakiyar ƙasar ta kashe akalla mutane 112 zuwa yanzu. A wani jami'in cikin gida ya ce yanzu haka wutar na ci gaba da barna a wasu wurare 40 da ke faɗin ƙasar. Wani mazaunin yankin da wutar ke barna ya ce gobarar ta lakume komai har da gidansa, rigar da ke wuyarsa ce kawai ya tsira da ita a halin yanzu. Tun farko shugaban ƙasar Gabriel Boric ya yi gargaɗin cewa adadin waɗanda aka tabbatar da sun mutu na iya karuwa sosai. Ma'aikatan gaggawa sun yi ƙoƙarin shawo kan gobarar da ta dinga bazuwa cikin sauri a yankin Valparaiso.
Shugaban ƙasar El Salvador Nayib Bukele ya yi iƙirarin an sake zaɓensa da kashi fiye da 85 cikin ɗari na ƙuri'u da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar. Shugaban ƙasar ɗan shekara 42 tuni ya fara samun saƙonnin taya murna daga ƙasashen tsakiyar Amurka da Mexico. Nasarar zaɓe da gagarumin rinjaye na Mr. Bukele da ya yi amfani da matakai masu tsauri wajen yaƙi da manyan laifuka a ƙasar, ya kuma sake iƙirarin jam'iyyarsa ce ta samu gagarumin rinjaye a kujerun majalisar dokoki ƙasar da aka gudanar. In dai wannan ikirari ya tabbata, zai ci gaba da gudanar da tsauraran matakan tsaronsa da yake cike da ruɗani, wanda masharanta ke gani majalisa za ta zamto tamkar 'yar amshin shata ce. Duk da karɓuwar da ake gani ya samu a wajen jama'ar ƙasar, Mr. Bukele zai haɗu da ƙalubale da dama a wa'adin mulkin nashi na karo na biyu, musamman ma ɓangaren tattalin arziki, yayin da 'yan ƙasar ke fama da matsananciyar talauci. Mr. Bukele ya yi amanna da hada-hadar crypto da kuma amfani da shi wajen cinikayya a ƙasar a wa'adin mulkin nasa na farko. Sai dai a zahiri mafi yawan al'ummar ƙasar ba su rungumi amfani da kuɗin na crypto ba. Jami'an tsaro a Senegal sun tarwatsa dandazon jama'a da suka taru a Dakar, babban birnin ƙasar, ranar Lahadi domin nuna adawa da ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, wanda za a yi shi a ranar 25 ga watan Fabrairu. Shugaba Macky Sall ya sanar a ranar Asabar da ta gabata cewa za a jinkirta kada kuri'ar zuwa ranar da ba bayyana ba saboda takaddama kan jerin sunayen 'yan takarar, matakin da jam'iyyun adawa suka yi watsi da shi. Kimanin masu zanga-zanga 200 ne suka hana zirga-zirgar ababen hawa a babban birnin Dakar tare da saka shingaye na konannun tayoyi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. An kama tsohuwar Firaministar Senegal Aminata Toure, wadda a yanzu ita ce babbar 'yar gaba-gaba a zanga-zangar nuna adawa da ɗage zaɓen shugaban ƙasar, kamar yadda ɗan majalisar jam'iyyar adawa Guy Marius Sagna ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa na AFP. Ɗaruruwan magoya baya na adawa da zanga-zangan sun koma kan gefen tituna bayan 'yan sandan kwantar da tarzoma sun harba hayaki mai sa hawaye. Har yanzu dai hukumomin ƙasar ba su ce komai ba game da sabon lamarin. Ministan harkokin waje na ƙasar Turkiyya Hakan Fidan ya yi gargaɗi game da yiwuwar watsuwar rikici a Gabas ta Tsakiya yayin da Amurka ke matsa kaimi wurin kai hare-haren kan kungiyoyi da Iran take goyon baya. Fidan ya bayyana a gidan talabijin na Turkiyya cewa idan kana wasa da wuta, mai yiwuwar wutar za ta zama tamkar gobara wadda ba za a iya shawo kanta ba. A cewarsa, suna fuskantar hatsari kuma akwai babbar barazana ta yiwuwar gaza shawo kan abin da zai faru. Fidan ya ce Turkiyya tana tattaunawa da Amurka da sauran ƙasashe da ke yankin akai-akai, yana mai karawa da cewa akwai buƙatar mu gujewa wasu sassan yankin. Halin da ake ciki ba mai kyau ba ne, za mu iya fuskantar watsuwar rikicin sosai. Da yake magana game da masu bijiro da batun tsaron Isra'ila a koyaushe, Fidan ya ce babban abin da Isra'ila ta sanya a gaba shine faɗaɗa iyakokinta maimakon tsaronta. Fidan ya jaddada tunatarwa ga Ƙasashen yankin waɗanda suka sha alwashin cewa a shirye suke su ɗauki nauyin tabbatar da zaman lafiya, inda ya ce lokacin da suka bijiro da batun samar da ƙasashen biyu masu 'yancin kansu, babban burinsu shine kasancewa masu shiga tsakani wajen tabbatar da hakan. Masu sauraro, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin ni da na karanta, Abubakar Muhammad Biyu, nake cewa a huta lafiya.